Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 17. Duk da da yarinya ce ƙwarai kuma siririya. In kina 'yar gala-gala ta kar 'yar siririyar ƙafar ta karye. Na ce, dama kai ne, sunanka Abubakar Sadiq. Na ce, wallahi ban gane ka ba, idanuwan ka dai in na kalla sai in ga kamar na taɓa ganin ka. Kai gaskiya fa tun da muka haɗu kake taimako na, na gode, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Sannan ina so ka yafe min rashin kunya da rainin da na yi ta yi maka bisa rashin sani. Ya ce, ni fa baki yi min komai ba, asali ma burge ni kika yi. Ya kalli kofin garin, ban ce ki daina shan gari ba. Na ce shi muke da shi. Ya ce ina indomin da na sai muku? A ce ba ajiya ka bani ba, in zan kwana ban ci ba, ba zan taɓa abin wani ba. Ya ce naku ne fa, ba na so mu yi jayayya ya sa an ce miki nawa ne. Shaddad ya ce uncle, ba ka ce ka daina guduwa ka bar ni ba? Ya ce tafiyar gaggawa ce ta same ni. Ya dube ni ya ce wannan zuwan na musamman ne. Duk da zuwan da na yi don a baya su ma don ke ne, ki shirya gobe za mu tattauna muhimmiyar magana. Zan shigo. Na ce to, ya miƙe, ki dafa ma Shaddad indomi, za ka ci ko? Shaddad ya ce, ya ce to ni zan tafi, kada ka yi rigima. Zan zo da safe in kai ka school. Ya ce to uncle. Suka raka shi bakin ƙofa sannan suka rufe gidan suka dawo. Tun da na kwanta bayan na yi shafa'i da wuturi na kasa bacci. Tunanina wacce irin magana za mu yi. Na sani ba za ya wuce zai yi min batun bayan rabuwa ba, domin na san za a iya cewa zai maida ni gida. Ni ko a nawa ganin lokacin komawa ta gida bai yi ba, duk da ina cike da son ƙannena da Yaya Umar, har ma da shi babanmu. Inna kuwa ita na fi son gani. Ina so kafin na haɗu da ita sai na zama wani abu a sanadin boko. Zan wanke laifina, zan yi abin da na kasa a baya. A fili na ce ban yi wa Inna adalci ba. Allah kada ka ɗauki raina sai ka haɗa ni da ita na roƙe ta gafara. Kuka ya ƙwace min. Da ɗakina zai yi magana da zai ce ya sani lokacin kukana kenan. Ringin ɗin wayata ne ya katse ni, na ɗauka ina kallon lambobin. Na yi mamakin yadda na haddace lambobin shi a ranar da na fara ganin shi. Na yi sallama muryarsa ƙasa-ƙasa. Ba ni son ya fahimci na yi kuka. Ya amsa, kin soma bacci ne? Na ce a'a, yanzun nan na gama shafa'i da wuturi. Ya ce Shaddad fa? Na ce ya yi bacci shi tuni. Duk muka yi shiru har sai da na duba na ga wayar na kunne. Na ce kana ji na? Ya ce ina jin ki. Muryarki nake son ji, ki min hira. Na ce wace irin hira? Ya ce kowace, ina jin ki. Me kake so mu tattauna gobe? Ya ce wannan sai ga ni ga ki. Na ce to Allah ya kai mu. Ya ce amin. Yauwa, Ummi ta ce in gaishe ki, ban san me yasa an ji faɗuwar gaba ba. Na ce wace ce haka? Ya ce ƙanwata, ita ce autarmu. Na ce to ina amsawa, ya aka yi ta san ni? Ya ce duk dangina sun san ki, labari na ka ba su? Ya ce in. To me ka ce musu? Ya ce zan faɗa miki shi gobe. Na ce to wai me yasa ka damu da ni tun farkon ganina ina yarinya kake ta taimako na? Ya ce ƙila Allah ya yi ni ne kawai don in taimako ki. Ƙila wata rana ka yi min gori. Shi yasa ba na karɓar taimakon maza ko ka sa in saka maka da wani abu wanda ba ni da izini a kansa. Ya ce me kike nufi? Ya ci gaba, kada ki damu kanki. Ni ba kin ce rance nake baki ba za ki biya ni? Na ce da me zan biya ka? Na ci gaba da cewa kai ba ka cikin waɗanda za su cuce ni. Kai na ɗauke ka yayana ciki ɗaya. Ya ce a'a, kada ki ɗora min dutsen da zai shiga tsakanin halas da halas. Na ce kamar yaya? Ya ce sai dai na zo gobe. Ya ce ki yi bacci da ni a ranki, za ki yi mafarki, in na zo ki faɗa min. Good night. Ya kashe wayar. Na yi shiru ina so in tuno abubuwan da muka tattauna amma na kasa. Illa kalmar shi ta ƙarshe da ya ce kada na shiga tsakanin halas da halas. Don kawai na ce shi yayana ne, na ɗauke shi uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar yadda na saba duk bayan sallar asubahi sai na yi azkar, haka da magariba. Yanzu ma na gama na miƙe na cika bokiti da ruwa na nufi wanka. Da na fito na zo na tashi Shaddad, yana buɗe ido na ce mashi addu'ar tashi daga barci. Kada ka manta. Nan take ya karanta. Na sunkuce shi sai bayi. Na yi masa wanka na sa shi ya yi alwala. Na zura mishi jallabiyarsa mai gajeren hannu wanda na sai masa don yin sallah. Na ce to maza yi sallah kuma ka yi addu'a. Ya ce to. Na koma na ɗauko sabulun da muka yi wanka, dama da wanki ne na zo na wanke mana kayanmu.
Cikin raina ina mitar kayan Shaddad duk sun koɗe, in na samu kuɗi zan sai mai wasu. Tsaf na shirya shi cikin kayan makaranta na dafa mashi indomi. Na share ko'ina na gyara. 7:30 na gama komai, sai kurum na ji bugun gida. Na zaci ɗan adaidaita ne sai na buɗe na ga Abubakar tsaf cikin riga da wando, blue jeans riga baƙa, takalmin shi sau ciki baƙaƙe, sumar shi tana ta sheƙi baƙa wuluk. Ƙamshin turaren jikin shi ya cika gurin. Ya shigo Shaddad ya kwaso da gudu ya nufo shi. Sama ya ɗaga shi yana cewa, "Serious student, har ka shirya?" Na ce bari na yi maka shimfiɗa. Ya ce a'a, zo mu kai shi tukunna. Na saka hijabi muka fita. Muna dire shi a makaranta ya ce min shi fa yunwa yake ji. Na ce to yanzu yaya za a yi? Mu koma gida in maka indomi. Ya ce an taɓa cin abu ɗaya kenan. Mu je gurin abinci, ni kam yau masa zan ci. Na ce ni fa ba na son abin siya, na fi son komai in yi shi da kaina. Ya ce za ki yi min masa? Mu je ka siya, lokaci ya ƙure. A zatona in ya siya gidanmu za mu wuce. Sai na ga mutum ya nufi wata hanyar. Masaukinsa ya kai mu. Na dube shi, gaskiya Sadiq ba zan shiga hotel ba. Babu mutunci gare ni matsawar aka gan ni cikin nan. Ya ce na fi ki kishin hakan, ba don da ni ba ne za mu shiga nan ba zan amince ki shiga ba. Muka shiga ɗaki tamkar a gidanka. Ya zauna wai mu ci waina, na ce a'a ba zan ci ba. Ya yi, na ce ni ba zan ci masa ba, na ma karya fa. Ya ce ban yarda ba, ki ce dai kina jin kunyata. Na ce ni fa na ƙosa in ji maganar da za mu yi. Ina da ƙagara. Ya ce bari in gama. Sai da ya ƙoshi ya ɗora da ruwan shayi da ya sa aka kawo masa. Sannan ya ce to kafin in yi magana ta zan yi miki tambaya ɗaya rak. Na ce to. Kina da aure? Na ce a'a. Ya ce to gaskiyar magana ba wata kwana-kwana ko dogon turanci, ina son ki, zan aure ki nan da 'yan watannin da ba su fi 2 ba. Da sauri na miƙe saboda zantukan da na ji suna yawo a kwanyata. Na nuna shi, kana so na, ni kake so? Na bubbuga ƙirjina. Ya ce kwantar da hankalinki my Hafsi. Ki tsaya mu fahimci juna. Jikina ya soma ɓari jin ya ambace ni da Hafsi, sunan da Munir ke kira na da shi. Da ina son sunan amma yanzu inda sunan da na tsana to shi ne. Na ce ni na sani dole ɗawainiyar da kai ka nemi ka fanshi. To ƙarya ne kake yi, ba kai ba ne wannan bawan Allah mai taimako don Allah. Kai ma cutata kake son yi. Da gudu na nufi hanyar fita, ban san ya aka yi ba kawai na tsince shi gabana ya yi key ɗin ƙofar. Ya ce ki saurare ni, ba na nufin ki da komai sai alkhairi. Na ce ba na so, jikina kake buƙata. Tsaki ya ja ya koma ya zauna yana kallo na. Na jingina da ƙofar ina kuka har na gama bai hana ni ba. Yana ta danne-dannen wayar shi. Na gaji na ce ka buɗe min ƙofa. Ya ce in kin ga kin fita a nan to kin saurare ni kuma amsar cewa kina so na za ki aure ni. Na ce ba na son ka. Ya yi murmushi, ƙarya kike, kina so na. Haushi ya ƙara kama ni, na ce ni ba na son ka. Allah ka buɗe min ƙofa in tafi abina. Maimakon amsa da na ga ya miƙe ya nufi gadonsa ya cire rigarsa da farar singlet ya hau gadon ya kwanta. Kau da kaina na ina tura baki ina cewa in dai sai na ce ina son ka sai dai mu shekara a haka. Wasa-wasa har lokacin sallah ya yi. Ina kallon shi lokacin da na gaji da tsayuwar na tsugunna, ya yo alwalar shi ya tada sallah. Na zo kan gadon na dinga neman key har ya idar ban gan shi ba. Na koma inda nake, ya kira wayar Sagir wai don Allah ya faɗa wa Rahama ƙarfe 2 ta je makarantar su Shaddad ta ɗauko shi ta tafi da shi gidansu, mu mun yi tafiya. Ya dube ni, ki shiga ki yi sallah. Na ce in na ƙi fa? Ya ce ki gamu da Allah. Ya faɗa kan gadon shi ya ci gaba da bacci. Ina ta neman makullin ina sanda amma Allah bai bani ikon ganinsa ba. Don haka na je na yo alwala na yi sallah. Ina zaune ina tunanin anya ko wannan ɗan tahalikin cutata zai yi, amma bari ya tashi na gwada yi masa dabara, duk da na ga shi ma kar yake kallo na. Amma da macuci ne da tuni ya aikata abin da zuciyarsa take so. Dab da la'asar ya farka ya shiga bayin nake zaton ruwa ya watso, da na ga ya jima kuma ya shiga da wasu kayan. Ya fito ya yi sallah sannan ya ce ni fa ina jin yunwa. Na haɗa rai ya ce to ni ina ruwana? Ya ce ke mijinki yana jin yunwa za ki ce ina ruwanki? Na ce ni dai ka buɗe ni in tafi. Ya kira waya wai a kawo masa jalof ɗin shinkafa da farfesun ƙoda. Ya dube ni, me za ki ci? Na ce ni dai burin na in bar nan. Ya share ni. A raina na ƙudurce ana kawo masa abincin zan fice ko da da tsiya. Amma ana danna ƙararrawar ƙofar sai na ga ya zuge gilas ɗin windon ya yi wa ma'aikacin magana ya amsa. Ya zauna yana ci yana waya da Hashim cikin Fillanci, jifa-jifa yakan sako Hausa. A nan ne na gane zance na yake yi, lokacin da yake cewa, Allah Hashim in za mu shekara a nan sai ran da ta saurare ni za ta fita.
Ya sake juyowa ya ci gaba da fillanci. Ni kuwa na yi zugum kamar wacce take neman gafara. Ganin yamma tana ƙara yi, ban san abin da zai biyo baya ba idan dare ya yi. Don haka na ce bari na saurare shi. Kafi sannan bari na gwada dabara ta. Ko da lalata yake so na. Sai da ya gama wayar na ce, to na ji, zan saurare ka amma ban da yau. Don yau ina azumi ne, in ma jikina kake so ka bari gobe zan baka. Ya dube ni da sauri, jikinki, ina jikinkin yake? Ya ja tsaki, ban ga jiki a nan ba. Ni ke nake so, zatinki nake so ba jikinki ba. Kin tsaya kina zabga min ƙarya wai kina azumi. Ki tsaya mu yi magana shi ne mafita, amma har wani jiki kike da shi. Na ce in ba jikina ba me kake so? Ya ce halayenki da ke kanki nake so. Ina sauraron ka, yi batunka. Ya ce tashi ki matso nan don ba zan iya ɗaga murya ba kamar faɗa. Na ɗan matsa ya ce ba na buƙatar sai kin ce kina so na. Na riga na ga so na a idonki. Faɗa min inda su Baba suke in tura magabatana. Na yi shiru, tunani nake yi, ga wurin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Lallai zan so haka, sai dai na sa in Abubakar ya ji labarina ba zai aure ni ba. Sannan in shi ya yarda iyayen shi ba za su yarda ba. To ni da na shigo duniya ma yaya za a yi mutum mai mutunci ya aure ni? Yanzu ma ina zan san inda iyayena suke, tunda na san ba gidan kanshi yake ba, gidan haya ne ƙila yanzu ya tashi. Baki bani amsa ba, ya katse ni. Na ce ni fa ka ga ka ƙyale ni ba zan aure ka ba. Ya ce na san kina tunanin ki faɗa min kin taɓa aure kada in ce ba na son bazawara. To kin min kuma zan aure ki a haka, shi kenan. Takaici ya sa wasu hawaye zubo min. Na ce a raina, da na taɓa aure me zai hana ni faɗa? Ya ce ki faɗa min damuwarki ba na son kuka. Na ce ina roƙon wata alfarma a wurinka. Don Allah ka zauna a matsayin yayana mai bani shawara. Ina buƙatar hakan ta taso. Ka zam mai min faɗa a duk lokacin da na yi ba daidai ba. Na dube shi, in na yi abin duka ma ka doke ni. Na fashe da kuka tare da sa kaina cikin hijabi. Ya zo ya tsuguna a gabana. Ban sani ba sai da na ji muryarsa dab da ni. Abin zai fi armashi idan kika amince na zama mijinki, majibacin lamuranki, mai sa ki cikin farin ciki, mai kare lafiyarki da mutuncinki, hanyar shiga aljannarki. Hafsa, ina so da ƙaunarki, ki amince, wallahi na sha alwashin zama da ke har ƙarshen rayuwata. Ba zan sake ki ba, yanda mijinki na baya ya yi, zan riƙa ɗanki kamar ni na haife shi. Na ɗago ina kallon shi, shi zaton shi na taɓa aure, mijina ne ya sake ni. Ina ma a ce haka ne, da tuni na yi magana. Na ce ka yi haƙuri, duk ba wannan ba ne. Don Allah ka ƙyale ni kawai yanda ka gani. Shi ma shiru ya yi can ya ce to na ji. Yanzu ki faɗa min inda mahaifanki suke kawai. Na ce ban sani ba, wallahi ban san inda suke ba. Ya ce to shi kenan, share hawayen naki in mai da ke gida. A cikin mota ni da shi kowa tunanin shi daban, motar tsit kamar babu kowa a ciki. Shi a tunanin shi ƙila bayan na yi aure baban Shaddad ya sake ni na bar gida. Ƙila iyayena suna son in koma gidan mijina ni kuma na ƙi. Ni kuma tunanina shi ne zan so matuƙa Abubakar ya zama mijina. Don wannan gata ne Allah ya yi min in dai na same shi a matsayin miji. Amma na san da wahala in zai ji labarina ya aure ni. Ya tsaya ƙofar gidanmu jikinsa sanyaye. Ya kifa kanshi a sitiyarin mota. Na buɗe ƙofar motar tare da cewa sai an jima. Ya zaro wayata daga aljihunsa na baya ya miƙa min. Ni na manta ma ina da wata waya, na karɓa jiki babu ƙwari. Na shiga gidan sukuku. Na yi sallolina na zauna cikin tagumi. Allah nake roƙo ya zaɓa min mafi alkhairi. Misalin ƙarfe 8 suka shigo shi da Shaddad. Yau har cikin ɗakina ya shigo. Shaddad ya zauna a jikin shi kuma ya tsaya da leda a hannun shi. Ya ajiye man ledar. Ki ci wani abu, zan kira wayarki anjima. Gobe da safe zan wuce ƙila na biyo. Sai na ji har raina ba na son tafiyar tashi. Sai dai ba ni da izinin hana shi. Na buɗe ledar, kaza ce da madara mai sanyi. Rabona da cin kaza tun lokacin Hajiya Hindu likita. Allah ka yafe mata, har in gushe ba zan daina mata addu'a ba. Na ci na ƙoshi, Shaddad dama da guntun baccin shi ya shigo, yana zuwa ya yi bacci. Na yi shafa'i da wuturi na kwanta. Sam ba na jin bacci, zuciyata ce ma take azazzalata tare da faɗa min ba za ta juri Abubakar ya suɓuce mata ba. Gara ma in san abin yi. Na ƙosa ya kira ni. Sai wurin 11:30 lokacin na ɗebe tsammani da kiran sai ga wayata na ruri. Na ɗaga da sauri don marmarin jin muryar shi. A tare muka yi sallama sannan muka ƙara haɗa baki wurin amsawa. Ya ce kin fara bacci ne? Na ce a'a.
Ya ce ki faɗa min tsakani da Allah kin kasa bacci saboda mene ne? Na ce ba zan iya ce maka ga dalili ba. Ya yi shiru can ya ce so na ne ya hana ki bacci, kamar yadda son ki ya hana ni. Muna son juna, me zai hana ki bani haɗin kai mu yi aure? Duk abin da kike so zan miki. Don Allah ki taimake ni. Hafsa, murya can ƙasa jikina ya yi luƙui. Na yi juyi zuwa rubda ciki. Sannan na ce, in na ce ban jin wani abu mai kama da so a tare da kai haƙiƙa na yi ƙarya. Sai dai in na saki jiki zuciyata ta zame da son ka, a ƙarshe zan sha wahala. Duk ranar da ka san wace ce ni. Ya ce ki faɗa min komai, ba zan taɓa gudar ki ba don kin samu wata matsala ko kina da matsala da iyayenki. Zan fahimce ki sosai. Na ce zan fi so in ka bar batun aurena. Ya ce in yi yaya da son ki to? Na ce haƙuri mana, ni ma haƙuri zan yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.